Mutum a Fuska, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Mutum a Fuska, littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda Malam Habu ne ya dakatar da ita kafin nan ya ce ita alkhairi ne ya fitar da ita, idan ma har maganan ma da take faɗa min a yanzu gaskiya ne. Shatu malam ya kalla kafin ya ce, me shaidar ki akan haka? Kin ji Shatu? A nan Shatun ta bashi labarin komai har zuwan ta yanzu. Haka shi ma Alhaji Hassan ya ba da labarin zaman da Shatu ta yi a gidansa har zuwa kan Alhaji Usman mahaifin Saifullahi da duk ƙaddarar da ya raba ta da iyayenta, komai babu abin da suka ɓoye masa. Tabbas Malam Habu ya yarda da maganar su idan ma ya yi duba zuwa ga shekaru da kuma kwanan watan da aka tsinci Shatu, tabbas ya zo daidai da bayaninsu. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hamdala malam ya yi kafin ya mayar da hankalinsa akan waɗanda aka ce su ne iyayen Shatu. Lallai haƙiƙa babu ba ma sai an tambaya ba, ga kamannin Shatu nan zaune a fuskar su. Goggo zare ido ta shiga yi, lallai wannan babban darasi ne a gare ta. Tabbas ɗan adam ba a bakin komai yake ba, ba a wulaƙanta ɗan adam. Kuma tabbas ɗan adam ba abin wulaƙanta ba ne, domin duk wani da za ka ji ko ka gani a duniya amfaninsa da kuma ranarsa zai zo komin daren daɗewa. Domin idan ma ka ga mutum baka san baiwa ko ni'imar da ke tare da shi ba, ballantana har ka masa izgili. Garga ka dubi kuɗi ko ɗaukaka su ne abun dubawa a jikin mutum, ba haka ba ne. A'a, kai dai kawai ka nemi alkhairi da ke a tattare da wannan mutumin ko ta wani fanni, domin za ka so mutum don kuɗinsa, ya zo kuɗin nasa ba za su yi maka amfani ba. Za ka so mutum don ɗaukakarsa, ya zama ɗaukakar nasa ba za ta yi maka amfani ba. Don haka ‘yan uwa, idan ma za mu so mutum to mu yi shi, mu bi shi don Allah. Kun ji? Ganin yanayin mutum kar ya sa ka wulaƙanta shi ko ka dinga gudunsa, domin baka san baiwar ko ni'ima da amfaninsa a gare ka ba. Allah ya sada mu da masoya na gari na ƙwarai masu son mu tsakani da Allah. Da ɗan wani abu da ke ba dan wani abu da ke a gare mu ba. A haka dai suka ci gaba da jajanta ma juna. Gogo kam ta yi nadama, ta yi kuka na tuna izayar da ta ma Shatu. Ashe yarinya mai asali ce da tushe da gata take ta gallaza ma azaba. Allah ya kare mu da son zuciya da dana sani a rayuwa. Malam ne ya dube su cikin kulawa kafin ya ce, ku tashi mu tafi kar mai gurin mai gari. Domin kun san ta inda ma aka hau itace to ta nan ake sauka. Haka suka tashi gaba ɗaya domin isar fadar mai gari. Labari kuwa tuni ya bi gari cewa malam ya yi wasu manya-manyan baƙi daga birni tare da wasu irin manyan motoci ma suka zo. Gaba ɗaya wannan labari ya isa gun 'yan uwansa. Ko da suke fitowa, ƙofar gidan malam cike yake da yara, duk sun yi tsaye sai kallon turawa suke yi, dan dai sun ce turawa ne. Shatu ƙofar gidan su Mariya ta nufa, malam ne ya dakatar da ita ta hanyar yi mata bayanin cewa ba su dawo ba. Shatu gaba ɗaya ma bata ji daɗi ba, ta yi alƙawarin neman ta idan dai duk inda suka tafi. Ƙofar gidan mai gari suka nufa gaba ɗayansu saboda babu nisa sosai da gidan. Ko da suka isa garkar mai gari, cincirin don mutane suka gani a wurin. ‘Yan jiran abun magana saboda ganin baƙi, to gwanda ma su zo su gani kar ma a ba su labari. Duk da sun sami mai gari da baƙi, karɓa ta musamman ya yi musu suma. Bayan ya gaisa da kowa ya natsu ne malam ya nuna su Alhaji Ibrahim tare da faɗawa mai gari dalilin zuwansu da abin da kuma ke tafe da su. Duka wani bayani da suka yi masa bai ɓoye komai ba ya faɗa masa. Ya cika da mamaki don ma mai garin ne ya san da ɓatan Shatu. Gaba ɗaya mutane da ke a wurin sun cika da mamaki, wasu kuma sun tausaya wa Shatu idan ma suka tuna tsangwama da wulakanci da take samu a wurin jama'a cikin wannan gari. Ashe ita ɗin ba shegiya ba ce kamar yadda ake faɗar mata. Mai gari ya yarda da duka bayani da malam ɗin ya yi masa, duk wani abun da ake bashi na aure. Da wani abun da aka yi babu shi a wurin, hankalinsa na gun wayar da ke riƙe a hannunsa. Sai da ya ji an kira sunan Shatu ne ya sa shi ƙara ma ‘yar ƙaramar kai, bari fa in maimaita. Duk wani abun da ake bash na wurin yana zaune, hankalinsa na gun ƙwayar wayar da ke riƙe a hannunsa. Sai da ya ji an kira sunan Shatu ne ya sa shi ƙara ma ‘yar yarda, ƙara ma yarda hankalinsa da son jin me ke faruwa. Ya mai da hankalinsa da son jin me ke faruwa, shine aka rubuta ƙara ma yarda. Domin ko da su Alhaji ma Ibrahim suka zo, hankalinsa baya nan a gun. Jin ƙarshen bayanin malam ya sa bashi sauri Samu saurin ɗago kansa sai akan ma Shatu gun da take a zaune. Gabansa ne ya faɗi ganin yadda Shatu 'yar ƙauye ta goge ta canza masa kamar ma wata Balarabiya. Da sauri ya taso daga inda yake zaune, kallonsa Alhaji Nasir mai gidan gona yayi, mahaifinsa kenan. Da niyyar yayi masa magana, sai dai shuru yayi sanadiyar ganin inda ɗan nasa ya dosa. Wajen Shatu ya nufa, kiran sunanta yayi kafin nan ya ce, "Shatu, dama kina nan kika tafi kika bar ni da tarin sanki da ƙaunarki a cikin zuciyata. Please Shatu, dan Allah ki haƙuri ki so ni. A da na yi sanki da wata manufa, amma daga baya na yarda son gaskiya zuciyata ke miki." Shatu kan bin Bash da kallo ta, tabbas ba za ta manta fuskarsa ba a rayuwa. Sai ita har yanzu ma bata ma gane inda kalamansa suka nufa ba, abin dai da ya rage mata kenan. Kowa ma kallonsa yake cikin mamaki. Dama su Bash su ne bakin da su Alhaji Ibrahim suka isko wurin mai gari. Shi da mahaifinsa dama lokaci zuwa lokaci yakan zo domin duba gonansa na cikin garin. Sai ya gan shi zuwansu yanzu, gashi zuwansu ya yi daidai da zuwansu Shatu. Dama ba shi a kullum a dasa Allah ya haɗa sa da Shatunsa, don wallahi tallahi in Allah yadda zai aure ta. To fa rigima sosai aka yi da Bash, domin shi fa yi ya tsaye kai da fata, ba wanda isa ma ya raba shi da Shatu. Alhaji Nasir ne ya mamaki, shi ne wani irin so ne Bash ke yi ma wannan yarinya haka da baya ji baya gani har zai ma iyayensa rashin kunya. Faruku mazan fama tuni ma so da kishin Shatu ya rufe masa ido ganin yadda ma Bash ke son wuce ma kiɗa da rawa, wato wuce makiɗi da rawa. Shatu kam tashi ta yi da niyyar barin gun, Bash ne ya yi sauri riko hannuwanta da ƙarfi kamar ma za ta kife a jikinsa. Wani tashi ya Faruk ɗin yayi da sauri, baya ko ganin gabansa saboda tsabar kishin ganin yadda Bash ke shirin haɗa jikinsa da wacce ma take rayuwarsa ce ita. Hannunsa ya ɗaga ya kai wa Bash wani lafiyayyen mari wanda ya sanadiyar dawo da hankalin Bash jikinsa. Kafin ka ce kai wani iri ne ka haka? Kai baka san abin da ya dace ba, wannan gargaɗi ne maka. Kar ka kuma ƙara kuskuren yin haka. Bash kuma da ko da ke Bash kuma da fe kai kawai dai Bash kuma da kuncinsa ya cika da mamakin ƙarfin hali na Dr. Faruk da ya masa, domin kallo ɗaya ya masa ma ya gane kowa ya shi. Ba kowa ba ne sai likitan da ke duba su gaba ɗayansu na gidansu. Kai, me dangantakarka da ita? Kai waye a gunta? Bash ya ce da shi cikin zafi. Ni ne komai, idan ka kiyaye gaba, ya Faruk ya bashi amsa. Juyawa ya gun Shatu cikin kuluwa tare da faɗin, bai ji miki ciwo ba ko? Kai kawai ta ɗaga masa domin ta kasa cewa komai, kunya ce gaba ɗaya ta bi ta lulluɓe ta. Ganin irin taron jama'a da ke wurin kuma gashi har ana faɗa a kanta. Mutanen ƙauye kam tsaye suka yi suna kallon wannan ikon Allah. Lalle a yau duk wanda bai zo ƙofar mai gari ba, to wallahi tallahi an bar shi a baya, biri ya gan shi shi kan. Zama na musamman aka yi, bashi kuma labari tun farko haɗuwarsa da Shatu ya basu. Kowa ya tausaya masa, haƙuri aka bashi, amma da ƙyar da ya amince da hawayensa ya tashi ya bar wurin, domin idan har ma Allah ya yarda shi dai yana son ya aure ta. To ya zai iya tunda dai an riga da an masa fin ƙarfi. Shikenan. Yanzu dole zai bar gurin nan, dan in ya zauna yana kallon ta komai zai iya faruwa, zai ma fasa hakuran ma da aka bashi hakurin. Kallon Alhaji Nasir ya faru ya cikin jin nauyi da kunyarsa, domin dai sai a yanzu ma ya gane Alhaji Nasir din shine family doctor na gidansu. Hakuri ya ba mu Faruk ya bashi, cewa yayi babu komai Dr. Faruk, ai ba halinka ba ne, ko a yanzu ma na san zafin so ne. Alhaji Nasir ne ya faɗa yana nuna murmushinsa, domin Alhaji Nasir mutum ne mai mutunci da kirki kuma mai fahimtar juna, ba ruwansa da wannan ɗansa ne ko kuma wannan ba ɗan shi ba. Kunya ta sa shi sun koyar da kanshi ƙasa alamar ya ji kunya. Bayan mai gari duk bayani da malam ya yi masa, mai gari ya aminta ƙwarai da maganarsa. Godiya Alhaji Usman ya yi sosai a wurin mai gari da malam, kowa da kalar godiyarsa a gare su. Za su tafi ne a alheri sosai suka yi ma mai gari, wanda ni in na ce ga abin da aka ba mai gari na yi ƙarya don ban sani ba. Godiya mai garin ya yi shiga yi musu har da maraka su mai gari ya yi tare da yi musu fatan su sauka lafiya, don dai mai gari kan ya samu babbar kyauta. Gidan Malam Habu suka nufa inda suka ajiye motocinsu. Kaya da Alhaji Ibrahim ya siyo ma Malam Habu ne ya sa direbansa kwasar masa shi domin shiga musu da su cikin gida. Malam kam ya yi godiya sosai saboda kayan da ya cika su da shi. Komai da akwai kayan sakawa kusan ma kala 10 Alhaji Ibrahim ya sa aka ɗinkawa malam bayan kaman komai da komai na kayan abinci. Da za su tafi kuɗi mai yawa suka bashi. Tsaye malam ya ce baya ansar ko sisi a cikin kuɗin nan. Sun yi sun yi ya karɓa, amma ya ce ba zai karɓi ko kwandala ba bayan kayan ma da suka haɗa shi da su. Za su tafi Shatu ta yi tsaye ta ce ita ba inda za ta, su yi tafiyar su, ita tana nan anan. Shi kansa malam ƙarfin hali kawai yake yi, da ƙyar dai aka shawo kan Shatu tana kuka. Mahaifinta Alhaji Ibrahim kallon malam yayi tare da faɗin, Ya yi masa alƙawarin mallaka masa gida a Kano tare da mallaka masa babban shago domin gudanar da kasuwanci. Ya yi shawara kafin su dawo nan da kwana 2, tare da faɗin, "Karka ce a'a, domin duk abin da ni maka na yi shi ne don Allah, domin ni bana da abin da zan biya ka da shi a duniya sai adda Allah ya saka da alkhairi." Amin, malam ya amsa tare da godiya sosai, haɗe da cewa babu komai, sai ya nemi shawara. Gogo kamar ta goye Shatu don sau da ƙauna. Shatu ta ga Zara amaryar malam, ta yaba da hankalinta ganin yadda take bata kulawa kamar ta jima da saninta a wannan lokaci. Ta gefen yan uwan malam kuma duka sun ji me ke faruwa, sun ji haushi, sun yi baƙin ciki da haka. Gali mahaifin Tsaibatu ne ya dubi ‘yan uwansa tare da cewa, "Zuwa yanzu ya dace a ce mun ajiye ƙiyayyar da muke nuna wa Habu, domin dai ban ga amfaninta ba. Ku duba fa, shi a kullum ci gaba yake samu, mu fa babu. Ni gaskiya daga yanzu ma na ajiye komai, zan bi dan uwana mu yi zumunci." Kallonsa Tahir yayi kafin ya dubi ɗaya ɗan uwan nasa, kallon Gale sake yi tare da faɗin, "Sha sha sha, duka. Duka dai mun sani don kwaɗayi ne ke jan ka, babu komai a ciki. Ka kalli ya samu kuɗi ko za ka bi shi ka je kai ma ka samu. Mun gane me kake nufi, babu ruwanmu, mu ba za mu je ba, gaba har jikoki." Gali kuwa miƙewa ya tare da faɗin, "Ni kun ga tafiya ta magun ɗan uwana, tun a yau ma mu fara zumuncin mu." A haka dai su Shatu suka yi sallama da Malam Habu tana zubar da hawaye, haka shi ma malam sai bayan da za domin dai dole ta zauna a gaban iyayenta ta shaƙu da su suma. Haka suka tafi, malam da su goggo da ke nan ƙofar gida suna da ɗaga musu hannu suna a sauka lafiya. Ni ma haka nan na ɗaga musu hannu, amma dai zuwan wannan lokaci da ya faru ya zama ɗan gidan Alhaji Ibrahim, domin dai duk lokacin da begen Shatu ya taso masa yana zuwa gidan dan ganin sahibar tasa. Tun Shatu ba ta sakin jiki da shi har ma ta ɗan fara sabawa da shi. Ƙatar waya dalleliya ya saya mata domin jin sweet voice ɗinta, idan ma ba zai zo ba to suna a waya suna maƙe. Kai Shatu har ma mamakin ya faru take jin yadda ma yake sakar mata wasu kalamai akan yadda yake jin santa a zuciyarsa. Shi yana jin gabaki ɗaya idan dai har yana jin muryar ta ji yake gabaki ɗaya tamkar wani sanyi ne yake ratsa duk kowane sassa na cikin asalin gangar jikinsa. Saboda haka shi yanzu babu abin da ya rage masa a duniya na jin daɗin rayuwa face ya aure ta. Sai Bullahi ko a yanzu ya ɗan fara ja da baya saboda fahimtar Shatu da yayi kamar ma ta yi zurfi a san Dr. Faruk, duk da ma ba a faɗa masa ta yi ba, amma fa labarin zuciya sun ce a tambayi fuska, mai son ka tun daga fuska ka gane. Kamar yanzu da take shiri da karɓar ya Faruk, ita da Husna lemun kwakwa da haɗaɗɗen cincin ta yi masa saboda ta fahimci ma yana son haka sosai. Shiryawa ta cikin wata dakakkiyar shadda mai kyau da tsada, doguwar riga ce wacce ma ta yi fitit ɗinta. Ta fito da abubuwan nan nata sun abun nan ɗin nan sosai. Hijab ta saka a daidai lokacin da ya Faruk in ya kira ta tare da faɗin ya zo yana jiranta a waje. Husna ce ta kalli Shatu kafin nan ta zare hijab ɗin da ke saye a jikinta tare da faɗin, "Allah malama, ba za ki saka wannan ƙatuwar hijab ba sai ka ce wata malaman liman, matan liman iye. Haba dan Allah dan Annabi, ki duba fa gabaki ɗaya kin gama haɗewa, amma yanzu ki zo ki wani tutture shi da wannan abun ya zamto kullum komai an ɓoye ba abin da ake gani. Haba da Allah, duk wannan kyau da kika yi wani zarra hijabi har ƙasa zaki? Haba dan Allah." Wardrobe suna ta buɗe gele ta ɗauko a ciki kalar shadda ruwan zuma ta yafa mata shi, ya yi kyau matuƙa kamar ƙasa ce ta ka gudu. Shatukan baki ta saki tana kallon wannan ƙarfin hali na Husna, wai ɓarawo da sallama. "Kai sister, kin yi kyau sosai, anya kuwa dakta zai gane ki?" Harara ta Shatu ta yi kafin nan ta ce, "A'a, ba zai gane ni ba tunda dai an sauya ni ko." Dariya Husna ta yi kafin ta ce, "Sister, ni dai lafiya, me ke faruwa ne don Allah? Wannan gele ba za a cire shi ba kuwa?" Falo na musamman Husna ta masa jagora kafin isowar Shatu. Ya faru ne cikin shigar ƙananan kaya, ya yi kyau sosai domin kayan sun karɓi jikinsa. Farin gilas ne ya sanya a idonsa wanda ma ya ƙara fito da kyawunsa. Kun tabbatar dai doctor ne shi, ba sai na faɗa muku ba me yasa ya saka gilas, don kar ku kira shi da makaho. Zaune yake akan kujerar, sallamar da ya ji ya sa shi ɗago kansa a hankali yake biyar ta da wani irin kallo mai tattare da ƙiyayya. Oh, so zan faɗa sai. Cikin abin nan ɗauki da kunyarsa da take ji ta ɗan nesa nesa da shi ta duka ta gaishe shi. Bai amsa ba sai ma isa gun da take ya sanya hannunsa ya riko ya miƙar da ita tsaye, ya yi ƙarfin halin yi mata nuni da kujera ta zauna. Zama ce a kai gefen ta ya zauna, shi ma fuskarsa yake kallo cikin murmushi ya kalli tata. "My Aisha," ya faɗa cikin wata slow voice ɗinsa. Ita kam Shatu ma har cikin zuciyarta da take jin daɗin sunanta a bakinsa, ji take kamar ma shi kaɗai ne iya faɗin sunan nan. Wai "My Aisha?" Kafin ya ce, "My Aisha, anya kina jin sona kamar ma yadda nake son ki kuwa?"
Tunda nake a rayuwata ke ce fa first love, kuma daga kanki na yi close. Ina gani kamar ni kaɗai ne ma na damu a kanki, my Aishat. Please dan Allah ki saune kamar yadda nake son ki, domin duk abin da nake bana samun natsuwa ko ƙarfin yinsa sai na tunaninki. My Aisha, dan Allah ba za ki yi nadama ko da na sani ba a kaina, dan Allah kin ji, dan Allah ki amsa. Allah ya nuna min ranar da zan mallake ki a matsayin matata. Lallai zan saka ki a farin ciki mai ɗaurewa insha Allah. Zan ji yadda ke daɗi mara misaltuwa. Haka Dr. Faruk ya ci gaba da faɗa ma Shatu daɗaɗan kalamai masu daɗi da sanyaya zuciyar masoyi. Kalaman ya faru tamkar ma saukar ruwan sanyi ne a zuciyar Shatu. Ina ma za ta iya faɗa masa yadda son shi yake a zuciyarta. Wayyo Allah, amma kunya ba za ta bar ta ba. Ya Faruk matsa mata yi akan sai ta ce wani abu, ido ya zura mata don jiran me za ta ce masa yana kallon ta. Da ƙyar ta buɗe baki tare da faɗin, "Ni ma haka," ta faɗa ta yi shiru. "Ke ma haka kamar ya?" Ya Faruk ya ce, "Duk abin da kake nima kake ji kake nima haka nake ji a cikin zu." Kasa idarwa ta yi, mayafinta ta ja ta rufe fuskarta da shi. Dariya ya Faruk yana kallon ta. Tabbas kunya ado ce ga mace, haka ke daɗa so sa son zuciya. Tabbas kunya ado ce ga mace, haka ke daɗa sa so a zuciya. A zuciyar masoyi. Hannunsa ya kai ɗan jaye gyalen yana leƙen face ɗinta. Agogon hannunsa ya duba, kusan ƙarfe 6. Sallama suka yi kamar dai kar ya tafi yake ji, haka Shatu ma ita ma take ji. Lallai Dr. Faruk mayan soyayya ne. Bayan sati ɗaya malam ya dawo katon gidan da Alhaji Ibrahim mahaifin Shatu ya mallaka masa shi kyauta, komai sai dai aka zuba masa a ciki da komai da komai. Domin bayan zuwan su Shatu ne malam Mahabu ya nemi shawarar mai gari. Mai gari ce masa ma yayi, "Wannan ci gaba ne malam ya same ka. Don haka ina baka shawara ka amince, ina taya ka murna da farin ciki domin ba a rabu ba ana tare, amma na tabbatar da cewa kai ka canja wurin zama." Wannan shawara ya bi ta mai gari, sai kuma ƙanninsa Gali, wanda zan ce da ƙaninsa ba zan ce ƙanninsa ba. Gali wanda a yanzu ya dawo suna shiri sosai. Shi kansa Gali ya yi masa murna kuma ya ba shi shawara ya tafi birni kawai. Shatu kuwa ta ji daɗi sosai da haka. Su Goggo kuwa an zama 'yan birni, ita da Zara amaryan malam. Goggo duk ta ga Shatu kuka take akan mata yafe mata. Ha, su Goggo kenan, an ga abin nan da abin can. A yanzu Shatu ta koma school, direban mahaifinta ya ajiye mata mota. A yanzu Shatu ta koma school, direban mahaifinta ya ajiye mata domin dai kai ta da ɗaukar ta makaranta. Ya faru kuwa ƙanin mahaifinsa Alhaji Husaini ya yi wa magana akan Shatu. Jin hakan ya sa Alhaji Husaini ya tunkari ɗan uwan nasa akan abin da ya dace. Shi ma ya yaba da goyon bayan haka, ganin yadda ya faru ɗin ke son Shatu babu wasa. Sai dai kuma da Alhaji Husaini ya faɗa ma Hajja, tsaye ta yi cewa ita bata yarda ba. Ita Mimi ta bashi kuma ita ce matarsa, babu wata. Da ƙyar dai aka samu ta amince ta haƙura da maganar. Iyayen ya Faruk sun tafi neman auren Shatu a gun iyayen gaba ɗaya, ko ina ma sun samu karɓuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Hannu biyu suka karɓe su, suka tarbe su cikin mutunci da girmamawa tare da tabbatar ma da ya Faruk an bashi Shatu, amma sai ta ida idar da kammala karatunta tukunna. Wannan albishir din yayi fi komai daɗi a gun Dr. Faruk, ji yake tamkar ma ya mallaki Shatunsa ce tunda dai har an bashi ita. Mimi kam kamar ma ta yi hauka jin wannan labari, ƙarshe dole ta hakura dai, amma dan ba dan ta daina son hubbin nata ba, dan dai ba ta jin ma akwai wani dalili da zai sa ta shani a ta tsani ta tsani ta tsani ta tsani Dr. Faruk ɗinta. To haka a ɓangaren Shatu ta ji daɗi sosai ita ma, ya faru kuwa bai daina zuwa hira ba. To ta gefen Malam Habu a yanzu abubuwa sai ci gaba suke a gare shi, domin yanzu ya fara fahimtar kasuwanci sosai na shagon da Alhaji Ibrahim ɗin ya mallaka masa a matsayin kyauta. Wani yaron sa Alhaji Ibrahim ya haɗa da Malam domin ya gwada masa yadda kasuwancin yake tafiya a yanzu. Malam ya fara fahimtar yadda kasuwanci ke gudana. Amaryarsa Zara ciki ne da ita. Malam ya ji daɗi, ya yi godiya ga Ubangiji na wannan kyauta da ya yi masa a yanzu, domin tsawon shekaru yana nema sai gashi Allah ya bashi. Malam kan har da hawayen farin ciki. Shatu da ta ji wannan labari kamar ma ta fi malam ma ɗauki da murna, duk da yarinya ce ita. ‘Yan uwa da malam sun zo ganin ci gaba da ya samu, ya murje ya goge ya sake fitowa Abubakar ɗinsa, Abubakar Siddiq ɗinsa, Abubakar ɗinsa ya ƙara fitowa, ya yi farin gemun shi, gemun shi sun ɗan yi fale sun zama haske fayau da su. Dama can ƙauyancin da kuma wahala ne kawai suka ɗan nema tsofar da yanzu, yanzu kuma da ɗan abin da na sha ɗan farare farare masu ɗan fara zama ƴan baƙaƙe baƙaƙe. Baƙin cikin ya sake lunkutuwa a cikin zuciyarsa, ya bar masa ko ina da ina ya lunkuwa. Amma ban da Gari ƙannensa, shi a yanzu Banda Gali a cikin ƙannen nasa, shi a yanzu ya riga da ya dawo rakiyar 'yan uwan nan nasa, banda bakin ciki babu abin da suke fama da shi. Kullum a ganin ci gaba suke gurin wannan bawan Allah. Shi kan ya haƙura tun da dama ɗan uwansa ne, ba wani ba, ballantana har ya ce a'a ga abin da ya bi. A nan ma yake faɗa Malam Habu cewa an ma kusa auren 'yar tasa Tsaibatu. Alkhairi sosai malam ya yi masa tare da faɗin idan lokacin ya faɗa masa. Galikan har da kukan daɗi ya yi tare da godiya gun malam, dan ba ƙaramin kuɗi ya bashi ba, kamar wanda ma a ce shine uban yarinyar zai aurar da komai da komai, wannan kuɗi ai sun yi yawa. Saifullahi a yanzu ya haƙura da Shatu, shi da Husna sun daidaita. A yanzu Husna yake so, ita tana son shi. Shatu tana mayar da hankali sosai wurin karatunta a ɓangaren ta, sannan tana kaiwa Malam Habu ziyara duk ranar weekend. Suna tafiya da ita da Husna take kwana ɗaya. Idan mata tafi, gogo kamar mata goya ta take ji, komai so take da sauri sauri take mata shi a gidan. Ita wani lokacin ma har kunyar abun da goggon ke yi mata take yi. Zara amaryan malam kuma zaunawa take a cikin su, kasancewar ta duk bata wuce sa'an su ba, domin duk da cikin da ke a jikinta, domin har ya fara fitowa ma cikin. Ƙawarta ce Absatu ta kira ta tare da faɗin tana zuwa a gobe tunda ita ba ta zuwa. Dariya Sharon ta yi kafin ta ce, "Ki yi haƙuri ki gaida min da mamana, ina zuwa ganin ta insha Allah." Sallama saka akan sai ta zo gobe din. Bayan Malam Habu ya dawo kasuwa ne ya isko Shatu a cikin gidansa, ya ji daɗi da ganin ta cikin walwala da farin ciki. Dama shine abun da ya daɗe yana nema kuma yana fata. Allah kenan mai sauya al'amuransa a duk lokacin da ya so. Har ƙasa Shatu ita da Husna suka duka don gaisar da shi cikin kulawa ya amsa. A washe gari ne Shatu da Husna suka yi shirin tafiya gida saboda Hafsan ta kira Shatu a waya cewa tana a hanyar zuwa. Sallama suka yi da goggo, direban su yana zuwa ya ɗauke su wa lati. Ni ma kuma da na zo direba na baya nan, shi yasa ba zan samu in bi su ba, da direba na na nan. Kuma kun kalli babur nawa yanzu an canja mini, kuma dan faɗa muku wacce ta canja mini ta. Ta canja mini babur nawa yanzu, kuma kun ga shi kuma yanzu an hana hawa babur ɗin. Yanzu ba hali, Abuja an hana hawa babur. Ta shi yasa ga shi dai an canja babur ɗin, yanzu zan maida ta mai ƙafa shida tukunna sai in fara hawa. Saboda haka duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Ko da na miƙo fiska na ma ba za ki iya mari na ba, haka za ki haƙuri ki jira ni in na dawo, tun da dai kin gani ban sanya ma ban yi fomin ya zama ƙafa shidan ba. Ta sai ki haƙuri, ƙafa biyu ne kuma an hana, gwamnati ta hana, a bi doka a zanna lafiya. Allah Ubangiji ya dawamar da zaman lafiya a tsakankaninmu da kuma fahimtar juna. Allah Ubangiji ya haskaka rayuwarmu baki ɗaya. Alfarman hasken fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.